Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Zinatu, wallafar Queen Mimi. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Kuka take sharɓa ɗan kwalinta a hannu, fuskan nan duk ta yi face-face, duk ta ɓata kwalliyarta. Numfashi ta ja, me yasa za ka yi min haka? Ka rasa abin da za ka yi min sai kishiya, bayan ka san ni kaɗai ce taka? Me na rage ka da shi? Don tsabar cin amana? Kallon ta ya sunkuyi da kai ya kurɓi tea. Haba Maryam, kanki farau ne? Ni na ce ba don kin mun komai zan ƙara aure ba, kawai don sunna ce. To ni ban ishe ka ba, haka kawai ina zaman zamana ka zo ka ce za ka yi min kishiya, to wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita, don wallahi ba zan zauna da kishiya ba. Maryam, ina lallaɓa ki kina kutsewa, kar fa ki manta ni mijin mace huɗu ne, ba don wai bana son ki ba ne. Ɗaukan Walid ta yi suka shiga ɗaki tana kuka. Dafa kunci Ma'aruf yayi, na yi niyya kuma sai na yi. Na sami yarinya sakin wawa, zan yi sake, tab, haka ya tashi ya fice. Bayan kwana 2, Haidar na ofis wayarsa ta yi ƙara, ɗagawa ya yi. A'a, Kebi ya dai? Daga can Kebi ya ce, please idan ka taso daga ofis ka biyo ta gidanmu, akwai labari. Haidar ya ce, ok ba damuwa zan biyo. Bayan kamar awa ɗaya, Haidar ya yi fakin motarsa ƙofar gidan su Kebi. Ƙarfe 5:30 daidai ya shiga ɗakin. Kebi ya ce, mijin Hajara ya kwana biyu? Tsaki Haidar ya yi, kana son ɓata min rai, kawai ka gaya min. Kebi ya matsa gemu, zai aure za ta yi. Da sauri Haidar ya tashi ya kalle shi, da gaske? Please Kebi, in wasa kake ka daina. Kebi ya yi tsaki, to sai ka ce don kai kaɗai aka halicce ta, tsaya ma ka ji Ma'aruf za ta aura fa. Wani Ma'aruf kake nufi? Kebi ya ce, Ma'aruf dai yayan Mu'azzam abokinmu. Haidar ya daki bencin da ke kusa da shi. Oh my God, kai da sake ba zan bari wani ya auri Beauty ba. Kebi ya ce, tun yaushe kuma? Ina gaya maka an sa rana, ka san Anisa budurwata to ƙawar Zee ce, ita ke gayan. Dafa kai yayi. Kebi me ya shawara? Kebi ya ce, kawai ka haƙura ka riƙe Hajaranka. Haushi ne ya kama Haidar, kawai ya shuri wayoyinsa ya faɗa mota, ko sallama bai wa Kebi ba. A guje Haidar ya aje motarsa. Ɓangaren Mami kawai yayi, suna zaune suna hira ita da Husi. Zama ya kan kujera ya kalli Mami ya ce, Mami dama kin ce za ki je gidan su Zee. Mami ta ce, ai mun je amma Zee aure za ta yi. Dam ya ji ƙirjinsa ya ba da. Mami dan Allah duk yanda za ki karki bari Zee ta auri wani ba tare da ta dawo mini ba. Idanuwansa ne suka yi jajir. Mami ta ce sai haƙuri. Ganin yadda ya firkice lokaci ɗaya ya sa Mami ta ce, amma zan daɗa gwada sa'a ta, Allah ya sa a dace. Husu ta ce amin. Jiki a sanyaye ya tashi ya fice ɓangarensa. Makulli ya gani a jikin ƙofa alama Hajara ba ta nan. Dafa kai yayi ya zauna a gun yana mai da numfashi. Ganin zai ɓata wa kansa lokaci ya sa ya tashi ya koma ɓangaren Mami. Ya buɗe tsohon ɗakinsa ya baje kan gado. Tunano ranar da ya fara ganin Zee yayi da irin rayuwar da suka har suka rabu. Bai san sanda bacci ya kwashe shi ba. Soyayyarki ƙara ƙaruwa take a cikin zuciyata Zinatu. Please ki dawo gona kar ki auri wani. Please. Message ɗin da ya shigo a wayar Zee kenan suna lecture. Karantawa ta yi ta maida wayar jaka, sam ganin message ɗin ya sa ta daina gane karatun. Tashi ta yi ta fita. Bakin bishiya ta je ta zauna ta faɗa duniyar tunani. Wayar ta ɗauko ta ƙara karanta message ɗin. Nan ta maida mai reply kamar haka. Haidar, rayuwa ba za ta yiwu wa mutum yanda yake so ba. Ka ɗau komai a matsayin ƙaddara, ka yi haƙuri Haidar. Ina son ka har abada, amma komawa gidanka ba zai yiwu ba. Saboda na kusa auren waninka, bisalam. Gaba ɗaya ta kashe wayar ta maida jaka, ta ci gaba da zama a wajen. Haidar kuwa ganin message ya shigo da hanzari ya duba yana ɗaki. Ko aiki bai je ba, saranda ya ganin abin da ta ce, kawai ya aje wayar a gefe. Ya tashi ya fita falo. Hajara na zaune tana cin gyaɗa tana ganin ta ce, yauwa ya Haidar, dama kuɗi nake so. Ko kallon ta bai ba, ya koma ɗaki. Binsa ta janyo shi ta baya, ya juyo ta ce 20,000 nake buƙata. Mamakin rashin nutsuwar Hajara yake ya ce, ke ban da su ko an gaya miki haƙo su ake. Wallahi sai ka bani.
Bincike rigarsa da ya cire wadda ta gani a saƙale ta yi, 10,000 ta gano a jiki, ta ɗauke ta ce na ɗauka. Ta fice. Kasa magana ya yi, shi kawai tunanin Zee ya cika mai ƙwaƙwalwa. Ganin zaman ba zai fishe shi ba ya sa ya yi wanka ya ɗauki key ya fice. Wajen ƙarfe 11 na safe Hajara ta fito ba ko tambayar Haidar da ta yi, sai ma ɗaukar mai kuɗi da ta yi. Direct gidan Kubura ta yi, shiga gidan ta yi ta tarar tana shanya. Da gudu ta rungume ta, ƙawata kin cika alƙawari. Nan ta ja ta falonta, duk kujerun a karye, ruwa ta kawo mata, nan suka zauna suna hira. Nan Hajara ta kalli Kubura ta ce dama na zo ne kan maganar mu da ke, mafita nake so ki bani. Nan Kubura ta yi wani lalataccen murmushi ta ce ki kawo kuɗi kawai mu je gidan boka. Hajara ta ce boka kuma, ni kan ban taɓa zuwa ba. Kubura ta taɓa baki, ai sai ki yi, ba kya son mafitar. Tunani Hajara ta yi ya sa ta buɗe jaka ta ɗauko 20,000, duk wanda ta sata gun Haidar ne. Kubura ta ce yanzu na ji zance. Hajara ta ce to yaushe za mu? Kubura ta ce da zafi zafi ai ake dukan ƙarfe. Tashi mu tafi yanzu kawai. Nan suka fito suka tari mai mota sai gidan boka. Haidar da ke kai kawo shi kam ya gaji da halin Hajara, ga ɗaukar mai kuɗi da ta tsira, ga yawo kamar ta ci ƙafar kare. Ɓangaren Mami ya shiga, jagwab ya zauna. Mami da ke zaune ta ce anya Haidar ka karya kuwa? Na ga idonka zuru-zuru. Kansa ya dafe, Mami ban san ina Hajara ta tafi ba. Daga fitata na je na ciro kuɗi a banki, dawowa ta na duba na tarar bata nan, gashi yunwa nake ji. Mami ta ce har a kullum ina baka haƙuri Haidar. Ba dan na haɗa auren nan ba, da tuni hankalinka kwance, ka yi min biyayya Haidar, Allah ya baka masu yi ma. Tashi ce ta ɗauko mai breakfast. Ni ma Hajara kaina ba ta girmama ni. Jiya har ban gaza ta ta yi. Sannan ta fasan kofuna ne mata magana ta yi min gatsine. Haidar ya ce Mami ke ce tun farko kika ce sai ita. Gashi yanzu tana ba wa mutane wahala. Ni kan Mami rabuwa zan yi da ita. Mami ta ce a'a Haidar, har abada ba zan kuma sa ka yi saki ba. Tun wanda na yi a kan Zee na yi nadama. Ko Allah ma baya son saki, ka ƙyale ta idan mai shiryuwa ce Allah ya shirya ta. Yanzu ka ga ‘yar uwata ce, Mami, amma ba kya ganin abubuwan da take yi ne ya tsallake hankali? Mami ta ce, zan yi wa Umma magana. Haka ya gama ya fita. Wani surƙuƙin daji su Hajara suka shiga. Kubura na gaba Hajara na binta a baya. Kururuwa suka jiyo. Hajara ta ƙanƙame Kubura. Tafiya kaɗan suka ƙara ya kai su wani ƙaramin gida. Bayan sun shiga boka ya kwarara ihu. Sannu da zuwa Hajiya Kubura. Da samuwa kike ashe. Kirari ta hauyi sai boka mai kankan. Muryarsa gandamemiya ya ɗago. To me ke tafe da ku? Kubura ta ce, ga wadda na kawo nan. Hajara ya ƙura wa ido take ta firgita. Dariya ya ƙyalƙyale, kina so a aiki akan mijinki. To faɗuwa ta zo daidai da zama. Nan ya zaro wani ledan magani ya bata. Ga wannan ki zuba mai a lemu, wannan kuma hayaƙi ne zaki yi a gidan. To in dai kika yi, ai sai abin da kika ga dama a gidan. Amma fa ki tabbatar ranar Litinin kika yi. In dai aka samu saɓani aiki ya ɓaci. Kuɗi suka ajiye mai ya yafici Kubura bayan Hajara ta fita. Amma kin iya farauta Kubura. Wannan ta yi, amma zan yi aiki a kanta. Dariya suka yi. Dama Kubura ita ke samo mai kwastomomi. Sosai yake kashewa mata aure in dai ya ga mace ta yi mai. Kuɗi ya zaro ya bawa Kubura. Bayan gama breakfast ɗin Haidar, direct makarantar su Zee ya je. Ya tsaya yana daga cikin motarsa sai ɗaga ido yake ko zai gano ta. Ɗan sunkuyawa yana duba wayarsa. A natse take tafiya har ta zo dab da motar. Ɗagowar da zai ya ganta da sauri ya fito ya tare ta. Tsayawa ta suka ƙura wa juna ido. Murmushi Haidar yayi yana kallon cikin idonta. Ba ta yi murmushi ba, kawai ta sunkuyar da kai yayin da take jin ƙirjinta na ba da dam dam. Tun bayan rabuwarsu ba su sake haɗuwa ba sai yau. Zinatu, please shigo na kai ki gida. Matsawa ta yi ta baya ta wuce motar. Ya shiga kan yayi kwana har ta fice wajen gate. Ƙu'u motar ta tsaya a gabanta. Fitowa yayi ya tsaya gabanta. Zee, yau ni Haidar kike gudu? To me yayi saura tsakanina da kai? Na ga yanzu babu komi. Haba kowa ya fuskanci rayuwarsa mana. Shiru yayi. Zee, kin san ba zan iya rayuwa in ba ke ba.
Saboda haka bai kamata kina mini haka ba. Haidar, sau nawa zan gaya maka ina son ka, amma na kusa aure, ka yi haƙuri. Ka san ba kyau nema cikin nema. Amma fa saka rana ta ƙarshen shekarar nan, don haka ka daina yaudaran kanka, haka Allah ya so. Da mun yi rayuwa, yanzu mun rabu, sai kowa ya fuskanci gaba. Haidar, ina maka addu'ar samun farin ciki har ƙarshen rayuwarka. Kasa kataɓus ya yi, har ta je ta hau a daidaita sahu suka tafi. Da ruɗani ya shiga motarsa, da ƙyar ya iya kai kansa gidan su Kebi. Shigarsa ɗakin ma ya tarar baya nan. Zama ya dafa kansa, kyakkyawar fuskarta yake hangowa. Bai aune bai ji hawaye na bin kumatunsa. Asha, haba Haidar, akan mace ka zauna kana kuka? Haidar ya ɗago ya ce, Kebi, baka san meye so ba. Wallahi son da nake wa Zee babu algus a cikin shi. Ina son ta don Allah, na yarda da ƙaddara. Kullum sai na gwada cire ta amma kamar mayan ƙarfe ta ƙi fita. Kebi ya kama shi, yi haƙuri abokina, Allah zai kawo mana mafita. Sai wajen ƙarfe 4 ya koma gida. Hajara na zaune tana saurarar waƙoƙi a wayarta. Haidar ya shigo, harara ta bi shi da shi. Zama ya ce, Hajara, tun safe ina kika je? Shiru bata ba shi amsa ba. Tambayar ki fa nake. Tsaki tai, inda ka aike ni. Tashi tai ta shige ɗaki. Binta ɗakin yayi. Ya ce, yanzu abin naki har ya kai kina ɗebar min kuɗi? Anya Hajara kina son gamawa da duniya lafiya kuwa? Ciki ne da ke, haihuwa ko yau ko gobe. Kika sani ko ki mutu ko ki rayu? Ya kamata ki gyara rayuwarki. Dalla malam ya isa, in so kake na mutu ai kai ma za ka mutu. Ka damu da ni ne? Don haka ba ruwanka da rayuwata. Hajara, ke fa kika ce kina sona, har mami suka nace suka aura minki, amma ni kike wa haka? Na yi ɗin kuma wallahi da ni kake zancen, kai da wannan tsohuwar. Fusata ya jin ta ambaci mami, ƙyale ta kawai yayi darajar cikinta. Hajara, rabon wannan cikin ne yasa kika zamo matata, amma ki kuka da kanki. Fita yayi daga ɗakin, ya je falo ya shiga kicin yana ƙoƙarin dafa ti. Ai wallahi Amina na gano gidan nasu. Yanzu gani a mota gidan nasu zani. Shawarar da kika ban shi zan yi. Ajewa ta daidai lokacin mota ta yi fakin ƙofar gidansu. Sun ɗan daɗe a ciki sannan ta fito, wani yaro ta tsayar. Kai, nan ne gidansu Zinatu? Yaro ya ce eh. Murmushi ta yi sannan ta shiga gidan. Sallama take ta yi da yake weekend ne, wajen 11 duk suna bacci. Sallama ta kuma yi da ƙarfi sannan Zinatu ta fito. Matar ta ce, Zinatu nake nema. Zinatu ta ce, ai ni ce. Dariya Maryam ta yi a zuciyarta ta ce tabbas tana da kyau. Tsayuwa ta gyara, ni matar Ma'aruf ce. Zai ta yi dariya, sannu da zuwa, bari na kawo miki ruwa. Dakatar da ita ta yi ta ce, ba zama na zo ba. Kawai na zo ne na miki kashedi akan auren mijina da zaki. Domin na tanadi makaman yaƙi a kanki. Zai ta yatsa na fuska, ke saurara, ya zaki zo gidanmu kina mana hauka? Maryam ta ce, wannan hau wani gida ne? Zai ta ce, tunda ba gida ba ne sai ki fita. Maryam ta ce an ƙi. Zai ta ce, na kula ba ki da kai, kuma mijinki ne sai na aura. Mari Maryam ta kai wa Zee. Zafi ta ji ita ma ta rama, da gudu mam ta fito. Ke meye? Ke wace ce da zaki zo har gida kina dukan mi'a? Maryam ta ce, wallahi idan baki wa ‘yarki kashedin auren mijina ba sai na illata ta. Zee ta ce, wallahi sai na auri mijinki sai dai ki mutu. Janyo Zee ta yi ta kuma wanka mata mari. Nan mamma ta kai wa Maryam mari. Haba, ke baki da hankali ne? Ki zo har gida kina hauka? Wallahi in baki fita ba sai kin gane kuranki. An gaya miki kishi hauka ne? Sadiq ne ya shigo. Nan ya tarar Maryam na surfa masifa, take ya naɗa hannun rigarsa. Wallahi ki fita ko na yi ƙwallo da ke. Zee ta ce ki je ki sake shiri. Maryam da ke huci ta ce to mu zuba mu gani ni da ke ɗan halakka fasa. Sadiq ne ya kai mata naushi, ta yi gefe. Direct soro ta fita ta hau mota ta tafi. Zee kuwa kuka ta saka ta shige ɗaki. Mam ta bi ta. Mam ta ce ki yi haƙuri Zee, kowane bawa da yanda rayuwarsa take kasancewa. Bayan fitar Mam, Zee ta ɗau wayanta ta sanar da Ma'aruf irin cin kashin da matarsa ta yi musu. Cikin fushi ya ce Zee ki yi haƙuri, zan samu Maryam ɗin.
Ƙarfe 8 na dare, Ma'aruf ne zaune shi da Maryam, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Haba, ya dace a ce ki je gidan mutane ki daki 'yarsu, kin ga ai kin taka doka.
Kallonsa ta yi, haba wallahi ba zan zauna da kishiya ba. Ma'aruf ya ce, ai aikin gama ya riga ya gama, domin ɗaurin aure kawai muke jira. Idan za ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara to, domin aurena da Zinatu babu fashi.
Zan yi auren nan ne ba don cin fuska a gare ki ba, sai don kawai raya sunna. Kuma kashedin da zan miki na ƙarshe, kar ki kuma fita zuwa gidan surukaina na gayan miki. Kin janyo min abin kunya sai ka ce kanki aka fara kishiya. Da kuka ta shige ɗaki, binta ya hau lallashinta don baya son ɓacin ranta, amma kamar zuga ta yake, kawai sai ya ƙyale ta ya fita, direct gidan su Zee ya tafi.
Kiran Zee ya yi ta fito, idon nan luhu-luhu alamar ta ci kuka. Ma'aruf, mu haƙura da juna tun da kaga yadda matarka ta mun. Haba Zee, kar wannan ya ɓata ranki, duk barazana ce. Yanzu ma sai da na yi mata faɗa, don Allah ki yi haƙuri Zee, I love you so much, ba zan iya haƙura da ke ba. Bayan da za ta yi ta ce ta haƙura sannan ta kalle shi, amma ka yi wa matarka kashedi, ba na ɗaukar raini. Bar ganin tana gani na ƙarama don ta girme ni, ni da zuciya ɗaya zan shiga gidanka. Burge shi ta yi ya ce, madalla Zee, insha Allahu hakan ba zai kuma faruwa ba. Cewa ya ta yi mai sallama da mom. Soro ya shiga mom ta fito. Nan ma ita ma ya ba ta haƙuri ta ce ba komi, kishi ke damunta. Godiya ya yi suka yi sallama da Zee ya tafi cike da ƙwarin gwiwa.
To masu sauraro, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Sai idan Allah ya kai mu gobe za ku ji ni ɗauke da ci gaban labari.